Warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. A wannan bidiyon mun zo da bayani ne dangane da yadda mutum zai yi amfani da LB Robot wanda za ka samu riba sosai insha Allah. Kuma duk wannan rushing ɗin da ake yi before 16 December ɗin nan ne. Sabida registration fee, kamar yadda kuke gani a cikin idan kuka lura, bot activation mutum zai biya $100. But amma yanzu free ne gaskiya before 16 December. 16 on 15 za su yi closing. So yana da kyau duk wanda ya samu wannan bidiyon ya ƙoƙari ya mallaka. Ba ku mallakan ba ne ke da wahala. Abin da suke buƙata shine ka fara depositing na 10 BUSD dollars ko kuma USDT wanda za ka yi zama account ɗinka zai zama active. Shi yadda tsarin wannan abin yake, application ne wanda zai dinga ma trading. Za ka yi connecting da Binance ɗinka ko Hotbit ko za dai ku gani dai, na ɗan manta abin nan ɗin. So abin da ake buƙata shine, kun ga wannan, bara mu je kan abin kai tsaye direct. Wannan shine application ɗin. Yanzu wannan abin da na order ne, ga su nan kuna gani. Misali mu ɗauki na farkon, shine quantity na BNB. Na siyi quantity a 0.02, wanda na siyi shi na price a matsayin $562.30. While yanzu current price ɗin shi a kasuwa yana 562.4. So kun ga akwai losing kenan, wanda ana shiga cikin profit zai iya siyar min idan ya fahimci kasuwan za ta yi ƙasa. Shi robot ɗin kenan. So kamar yadda na mana magana a farko, za ka yi connecting da Binance ko Hotbit ko Indodax ko Tokocrypto. So abin da za ka yi shine, abu na farko abin da za ka yi a nan wurin shine bayan ka shigo, ka shiga kan profile ɗinka. Kun ga nan za ga na normal active. So ku duk wanda ya ga bai samu inactive ba, to bai biya wannan abun ba. Bayan abin da za ka fara idan ka shigo shine, abin da za ka fara shine za ka je ka yi binding wannan account ɗin naka da Binance ɗinka. Kamar yadda ya nuna mana a nan, akwai Binance, akwai Hotbit, to sai ka ɗauki wanda kake so ka yi amfani da shi. Idan ka shiga cikin profile ɗinka, akwai inda za ku gani binding. Nan ne za mutum zai shiga ya je connecting da account ɗin da yake so ya amfani da shi. Wataƙila Indodax ɗin ne, wataƙila Hotbit ne, wataƙila Binance ɗin ne ko kuma Tokocrypto. So kamar yadda na gaya muku, su ne kaɗai mutum zai iya connecting ya je harka. Idan na shiga binding wannan IP ɗin nan, API. So kun gan su nan kamar yadda na faɗa mana, akwai Hotbit, Huobi, Indodax, Tokocrypto, Binance. So already na connecting da Binance. So abin da za ka yi shine idan ka shigo sai ka zaɓi wanda kake so ka yi. Idan Hotbit ne misali, sai ka shiga, sai ka clicking a kan shi. In duk wanda kake so sai ka yi clicking a kan shi. Sai ka shiga cikin Binance ɗin kamar yadda kuke kallo gashi. So a nan wurin in muka lura ga wani API key nan, akwai secret key. So wannan kana iya samo su ne cikin Binance ɗinka. Za ka ɗauko su ta cikin Binance ɗinka kamar yadda na gaya muku. Za mu shiga cikin wurin yadda mutum zai yi idan mutum bai san ma yadda zai ɗauko shi ba, zai ɗauko, zan nuna mashi yadda zai yi. Kuma wannan wurin gashi nan wurin nan wurin shi ma za ka yi connecting ɗin shi bayan ka riga ka je ka yi connecting API key ɗinka da secret key ɗinka ka ɗauko a Binance. So abin da za ka yi shine kai tsaye bara mu tafi cikin Binance ɗin saboda mu ga yadda wurin yake. Misali idan da Binance kenan za ka yi, saboda ni da shi na yi, so kun ga idan da shi ne kawai ka ga inda za ka shiga kai tsaye. So bayan ka shigo cikin Binance ɗinka, abin da za ka yi shine za ka shiga clicking akan more. Nan wurin. Nan ne more, to nan mutum za ka shiga. Idan ka yi clicking akan shi zai buɗe ma. Idan ka je can ƙasa za ka API management, sai ka shige shi. So Kun gan shi kamar yanzu yanda yake. Wannan yana kira na, bara in yanke. Kun gan shi LB bot. So abin da za ka yi, sai ka shiga edit. Amma maybe idan ka buɗe naka za ka ga ya sama add. So bayan ka shiga, za ka je ka yi connecting, kai za ka rubuta suna abin da kake so. So kamar yadda ke kun ga, ga API key na, ga secret key ɗina. Secret key ɗina kun gan shi a rufe. So abin da ake buƙata a nan, kamar yadda kuka gansu a nan wuraren, iya waɗannan abun kaɗai nan wurin. So abin da za ku lura, ga shi nan an yi clicking aka enable reading da kuma enable spot and margin. Su kaɗai za ka yi clicking a kai. Saboda in ka ce enable withdrawal, za ka dinga ba robot dama ya ma withdrawing. So amma ka ga hakan bai kamata ba. So shi yasa ka gane cewa wannan abun na gaskiya ne, ba wai Ponzi scheme ba ne ko wani wahala. So sannan idan ka shigo nan wurin again, ga shi nan all restricted da kuma restricted access to Tron API. So wancan code ɗin da na nuna ma shi za ka ɗauko na API key, shi za ka ɗauko ka zo ka yi copy a nan bayan ka ɗauki API key da secret key ka je ka sa shi a can wurin. Nan. Wa'innan. So kamar dai na magana, su za ka yi copy, za ka je ka sa shi a wuraren wa'innan. Bayan ka ɗauko wa'innan ka yi connecting da su kenan. So su za ka ɗauko ka je ka sa. Idan ka sa, sai ka danna saving. So abin ka zai saving. Kun ji na farko kenan. Sannan sai abin da za ka yi, sai ka je ka yi funding ɗin wallet ɗinka da BUSD ko USDT. Misali, gashi na shigo cikin account ɗina. Idan ya buɗe ba zai nuna ma komai ba. So while already na riga na yi connecting, shi yasa nuna ma haka. Kuma wannan ne placing order da shi. Once aka shiga cikin riba, so za su sayar ma. Sai ka shiga a kai ka clicking akan wallet. Idan muka lura da kyau, ga nan fill gas, sai ka shiga fill gas. Kun gan shi? Sai ka shiga fill gas again. Sai ka ɗauka wanne za ka turo wannan $10. BUSD ne ko USDT, duk wanda ka ɗauka sai ka turo shi. So bayan ka ɗauka ka turo shi, misali wannan, so idan ya shigo zai nuna ma a nan wurin. Za ka ga nuna kamar 10,000 a daidai nan wurin. So in ya shigo sai ka yi clicking akan convert to gas. Saboda ta wannan kun ga babu shi sa. Kana danna clicking kai converting zai koma 10,000. So wannan gas ɗin shi amfanin da zai dinga ma shi ne, once duk trading ɗin da za ka yi Binance, za ka yi duk trading da za ka yi wanda robot zai ma. So out of 100% na riban da aka samu, zai ɗauki 20%, kai kuma zai bar ma 80. So 20% nan zai ɗauke shi a wannan point ɗin ne. A cikin wannan point ɗin zai ɗauka, ba wai a riban da ka samu ba. Ka gane wannan goman da ka siyo wanda ka turo shi point kawai za ka siya. Kamar da ni mana magana, activation kusan shi ne kawai za ka biya. Registration fee ana kai 15 zai koma $100, sai ka biya sannan za ka iya wannan abun. While yanzu kamar kuna mana cikin promo stage ne. Kun ga yau 12 ga wata, kwana 3 ya rage mana. So bayan ka zo duk ka yi wannan, misali ka zama account ɗinka ya zama active daidai, so sai ka zo ka yi clicking akan robot. Idan ka clicking akan robot nan wurin, gashi nan in kuka lura. Nan wurin. So wannan abin da ya rage min a cikin Binance ɗina ne 7.73. Wa'innan kuma ga coins nan, so su ne wanda za ka zaɓa ka yi trading da shi. Misali yanzu sai in ɗauka, sai in ce wannan first inch ɗin nan sai in ɗauke shi in na yi haka. So abin da zan yi a nan wurin shine kawai zan clicking akan trade. Saboda USDT na bai kai ba. Saboda mene? First buy amount ɗina $10 ne. Ina danna shi, misali bari in mai da shi 5 mu gani. Na mai da inch ɗina first dollars 5. Misali gashi. So bai yi ba. Me yasa? Saboda already a star one akwai abin da suke ce ma star one, akwai star two, akwai star three. So star one ɗina already minimum duk abin da za ka yi $10 ne. Inda ya kai 10 zai yi da kanshi zai wuce. Bara mu ga wurin star ɗin da nake mana magana. Kun gan shi nan. Nan ne wurin star one ɗin. Saboda a nan wurin idan ka lura da kyau, gashi nan star one. So akwai two, three, four, haka zai dinga nuna ma shi. Amma gaskiya kafin mutum ya kai wannan, so Kuma shiga yake sama yake, amma minimum dai trading da za ka yi shine guda 10. So yanzu misali, kamar yadda mana magana, wannan 9.83 ɗin nan shine abin da za su robot zai dinga ɗauka as in profit ɗin da za a samu. Kun ga yanzu misali wannan gashi nan trade sell 0.502 wanda aka siyar. So point ɗin da aka ɗauka, in aka yi divide into 20, 80 ne shine nan, 20 shi suka ɗauka. Inda za mu buga calculation, abin da zai bamu daidai kenan. To yanzu kamar yanzu wa'innan coins ɗin duka, in ka ga dama yanzu wa'innan coins ɗin da na buga, zan iya zuwa ta cikin Binance kuma in sayar da su. Ko kuma ta nan a haka in na ga ba riba, misali ƙila ina buƙatar kuɗi, kawai zan clicking akan shi. Ina clicking akan shi zai nuna min sell. Ina selling shi kenan. Robot ba ruwan shi. Shi dai robot ka gane ya siyar mun, zai mun aiki ne ba tare da ya yadda na faɗi ba. In dai zan yi haƙuri. So ana shiga riba zai siyar mun da shi in sha Allah. So yanzu duk wannan coin ɗin gashi nan, cost XRP, BNB. Wannan su ne wanda nake da shi. Da zan koma cikin Binance ɗina za mu gan shi. Dukansu suna nan a cikin Binance ɗina. Zan shiga Binance ɗin wallet ɗin. So kun gan su? Gashi XRP, cost, USDT. In ba ku manta ba, USDT na 7.73. Idan ka duba cikin nan ma, abin da zai nuna ma a balance ɗina kenan. So wannan shine kamar yadda na yi mana magana, gaskiya wannan dama muke da shi wanda yake before 15 ga wannan watan. Domin duk wanda yake amfani da Royal Q ya san nawa yake biya kuma ya san abin da yake samu. So based on in ka lura wancan, kaga wannan zai zama free ne. Kuma idan ka yi registration ɗin nan, one year free subscription ne kana yin yanzu. Next year shine za ka fara biya wannan dala ɗarin. Amma yanzu in kai before 16, before 15 I mean, so za ka yi free, kyauta za a yi ma shi. Haka robot zai dinga ma aiki kyauta ne. So wannan shine bidiyon da na zo muku da shi. In sha Allahu idan akwai wani update ma, to mutum in Allah da inda ya lura da kyau, ko kuma in Allah da in na san shi, to zan ƙoƙarin in sa a wannan. Kamar yadda muke ƙoƙarin bayani, idan kai sabon shigo ne a wannan YouTube channel ɗin namu, ka danna mana subscribing da kai mana liking a wannan bidiyon idan ya baka sha'awa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.